Miliyoyin 'yan Najeriya ne suka nufi rumfunan zaɓe domin zaɓar gwamnoni da 'yan majalisun da za su shugabance su zuwa tsawon shekara 4. Fafatawar za ta fi zafi ne tsakanin manyan jam'iyyun ƙasar, wato APC mai mulki da PDP babban jam'iyyar adawa. Rahotanni daga faɗin ƙasar na nuna cewa jami'an zaɓe da masu kaɗa ƙuri'un sun fito da wuri, kuma na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'un na aiki ba tare da wata matsala ba. Sai dai masu sa ido sun yi ƙorafin cewa ba a samu fitowar jama'a ba kamar yadda aka samu a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Kamar yadda aka yi tsammani, zaɓuka a arewacin ƙasar na gudana cikin kwanciyar hankali. Sai dai an samu rahotannin tashe-tashen hankula a kudancin ƙasar, musamman a jihohin kudu maso kudu wanda suka hada da Akwa Ibom, Bayelsa da Rivers. Hukumar EFCC ta ba da sanarwar damƙe maƙudan kuɗaɗe daga hannun wani wakilin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Benue, Emmanuel Jimmy, a yayin da ake tsaka da zaɓen gwamnoni. Hukumar ta ba da sanarwar cewa sai da aka yi artabu da jama'arta da tawagar wakilin ɗan takarar kafin a samu nasarar ƙwace kuɗaɗen. Hukumar ta EFCC ta nemi jin wani bahasi daga ofishin kakakin ɗan takarar akan waɗannan kuɗaɗe, amma har yanzu bata samu wata amsa ba. Ƙungiyar Sarki Salman mai agajin jin kai a karo na biyu ta raba kayayyakin abinci ga 'yan gudun hijira 84,000 a yankin arewa maso gabas da ake fama da rikicin Boko Haram a Najeriya. Sarki Salman ya yi alkawarin kashe dala miliyan 10 don tallafawa waɗanda rikicin Boko Haram ɗin ya raba da muhallinsu suke zaune a wasu sansanoni. Rahotanni daga karamar hukumar Dan Musa a jihar Katsina sun ce wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 30. Kwamishinan hukumar zaɓe na jihar Katsina, Jibrin Ibrahim Zarewa, ya ce bayanin da ya iso musu ya tabbatar da aukuwar lamarin, kuma suna ƙarin bincike akan hakan. Labarin garkuwar dai ya jefa tsoro a zukatan masu kaɗa ƙuri'a a yankin, inda yawancin suka koma gidajensu, sai dai ganin jami'an tsaro na sintiri da shawagi ya sa jama'a da dama dawowa domin kaɗa ƙuri'unsu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Imo ya ce jami'an tsaro sun damƙe wasu 'yan sandan bogi guda biyar da ake ƙoƙarin amfani da su wurin yin maƙudin zaɓe a ƙaramar hukumar Ideota. Hakanan jami'an tsaron sun damƙe wasu sojoji guda biyu da ke yi wa wani ɗan siyasa rakiya saboda saba ƙa'idar aiki. Dokar Najeriya dai bata ba wani soja dama ba ya riƙa wani ɗan siyasa, musamman a ranar zaɓe. Rahotanni da ke fitowa daga yankin Razi da ke gundumar Sa'ada na tabbatar da cewa rundunar Yaman da ke samun tallafin ƙasar Saudiya sun kewaye garuruwa uku da Husawa 'yan tawaye ke ciki bayan da suka kai musu hare-hare ta sama, inda adadi mai yawa na Husawan suka halaka, wasu kuma suka samu munanan raunuka. Kazalika dakarun na Yaman tare da ƙwararrun injiniyoyi daga dakarun Saudiya na ci gaba da haƙewa da kuma kwance nakiyoyin da Husawa suka daddasa a yankin gundumar Sa'ada. Shugaban Sudan Umar al-Bashir ya ba da umarnin sakin dukkanin matan da aka kama yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnatinsa, musamman waɗanda ba su zama barazana ga gwamnatin. Hakanan kuma gwamnatin Sudan ɗin ta yi wa adadi mai yawa daga jami'an tsaro na ƙasar ƙarin girma, yayin da ta yi wa waɗansu ritaya saboda cikar wa'adin aikinsu a hukumance.